Baki ɗaya sai su riƙa ruwa wajen yake ma kamar wai mun zama Laila da Juli.
Gaskiya kai wallahi abin da ne da kai.
Wani abin dariya.
Ah, to ba gashi dan ana ta yi ba.
Abin dariya akan abin da nake so, me yasa ba zan faɗi gaskiya ba?
Eh mana.
To ni dai gaskiya yanzu kin san wani abu?
Mm-mm.
Kin ga na riga na kawo ki kin ga. Ki samu ki tafi gida, ni ma in tafi gida ko?
Je kai ma na maka.
To ai yanzu idan kika taka min ke kuma waye zai dawo da ke?
Sai na dawo ni kaɗai mana.
A to ni kuma wannan ne ai ba na so. To yanzu dai ba wannan ba. Yanzu ki shiga gida ki je ki ci abinci ki huta. Kin ga gobe ba makaranta, na san ba za mu haɗu ba. Yanzu abin da ya kamata ki gaya min yanzu, zan sake ganin ki ko ba zan ganki ba?
Ba gashi kana gani na ba?
Ke dan Allah kin cika wasa, dan Allah ba wannan ba. Ni yanzu ina so mu sake haɗuwa da ke in anjima.
To an ko kuma idan na fito an aike ni sai na biyo ta shago na wuce.
Kin tabbata?
Mm.
Karfe ya zama kila wakala.
A'a.
To shikenan. Yanzu ba ki je gidan.
To.
In ya so in kin fito din sayan abin nan, ni ma yanzu zan je shago.
Ok, to shikenan, ka gaida gida da mutan gida.
To ki kula min da kanki ba?
Kai ma haka.
To shikenan, bye bye.
To. Daman maganar da na ce maka zami mai mahimmanci magana ce akan aurenmu. Lokaci yayi da ya kamata manya su shiga cikin lamarin nan. Domin an fara min hannunka mai sanda a gida. Kaga da na tsaya wasa, tunda dai ina da wanda nake so, gara na gaya maka mu san wacce muke ciki.
Gaskiya ne, kusan matsalar da ta shafe ki ni ma ita ta shafe ni. Domin kin ga tunda na gama makaranta ni ma ban ci gaba ba. Kuma an fara yi min magana ni ma a gida. Gabaki ɗaya aka ɗauki ido aka sa a kaina.
Ni ma abin da ake min magana a gida kenan.
To yanzu ya kike so a yi? Faɗa min.
Ai ka fi ni sanin yadda nake so. Kai dai ba zan ce idan kana so na ba, domin na san duk duniya ni kaɗai ce taka. Kamar yadda na yi imanin ka yarda cewa duk duniya kai kaɗai ne nawa.
Gaskiya ne. Wato ko kunya ta ma ba kya ji ko? Eh mana.
Na rasa wa zan ji kunya sai abin da nake so? To idan ina jin kunyan ka, ta ya zan samu damar da zan kula da kai yadda ya dace?
To shikenan. Yanzu insha Allah in na koma gida zan yi magana da mutanen gida. Ki ma ki magana da mutanen gidan ko?
To shikenan.
To yanzu bari in tafi. Kin ga dare ya fara yi ko ba?
Ya zai yi ka ce za ka tafi tun yanzu?
Ah, to me yasa ba zan tafi ba?
To yanzu kai da ka ce in sanar da mahaifinka an ce ka turo magabatanka daga gidan su Husna, ka shirya ko?
To mu wani shiri? Ai in kin shirya shi kenan, tunda shirin ki ai shine shiri.
Au kawai daga an ce lokaci yayi da ya kamata ka yi aure kuma shikenan sai ka tashe mu tsaye ka rinka gaggawa?
Alamu ba gaggawa ba ne, wai irin dai na faɗa miki don ki sanar da shi ne.
Shikenan, insha Allahu zan gaya masa. Kuma na san idan na gaya masa zai so ya gana da iyayen nata. Amma kai ma da Allah ka ɗan dinga shiri a hankali dai a hankali.
Shiri? Mu wani shiri? Tun shiri ai yayi nisa. Tab, ai shiri yayi nisa umma.
Ni dai zan ga ango mai rawa kai a rayuwata.
Umma wani rawa kai? Husna ce ma. Kin san yadda nake son ta, kin fi kowa sani.
Ni kuwa na san Husna ce wadda ta lashe maka zuciya.
Amma haka ke? To yanzu umma yaushe zaki sanar da shi?
To kuma ba sako ka bani ba, sai ka jira ka gani ai.
Ina ƙoƙarin fita ki min wata magana wata ban abun nan ba. Wai wani yaro ne kike magana sani haka?
Shahid ne fa, ɗan gidan Malam Ahmad.
A to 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 to. Allah sarki. Eh, hayan suna tare kenan.
Wallahi suna tare. Ni wannan natsin gwara ma a yi aure a huta da wannan nacin dare da rana hira haka.
Gaskiya ne, kuma kin ga yaro ne mai hankali, sannan kuma mahaifinsa mutum ne watan nagari, kuma shi kansa yaron yana da watan biyayya. Amma yaushe suka ce za su turo?
Ca suka za su turo ranar Lahadi.
Wannan Lahadin? To abu ya yi kyau. Allah ya samu dace.
Amin, amma ba a tanadi komai ba.
A'a, babu komai, Allah zai hore wannan kuma. To alhamdulillah, na yi matuƙar amsa wannan gayyata tawa da kuka yi. To amma ai haƙuri da furucin da za a ji ya fita daga bakina, ba kuma ina nufin cin mutunci ko makamancin haka ba. Maganar aure da ake tunanin ko kuma muke yunkurin ko na yi alkawarin ‘yata za ta auri ɗanka, wannan magana na yi shawara babu ita, na fasa.
Akwai wata matsala ne?
A'a, ba wata matsala.
To amma Malam Sani, in har babu wata matsala, me ya hana wannan auren? Kuma ina cewa tsakanin yaro da yarinya suna son junansu.
Malam Amar, wannan gaskiya ne, suna son junansu. Ni ne dai na ga cewar bai dace in ɗauki ta an bashi ba. Na yi shawara kamar da na gaya muku, ba za na bashi ita ya aura ba. Kuma magana yaro da ake, gaskiya bashi da wata matsala, yaro ne na kirki kuma yana da hankali. Ni a matsayina na mahaifinta, ni ne shawarar ba zan bayar ba. A yi haƙuri. Husna, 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 so uku na kira ki ko? To bari in gaya miki, duk wata alaƙa da kika sani tsakanin ki da Shahid, ni mahaifinki na sa almakashi na datse ta. Kuma zan baki kankanin lokaci, duk yadda zaki ki nemo mijin da zan daura miki aure da shi, ni mahaifinki zan daura miki aure da shi. Amma maganar Shahid ba na son ƙara jinta a gidan nan, ta ƙare.
Duk duniya babu wanda nake so ba a yi Shahid. Kuma ba na jin zan iya rayuwa da wani idan ba shi ba.
Lalle yarinya wuyanki yayi kauri.
Watan hatta kai ina faɗi kina faɗi akan Shahid. To bari in gaya miki, wallahi wallahi matsawar ba za ki bi umarni na ba, to ki sani zan kore ki daga gidan nan, kuma ki canja sunana daga sunan mahaifinki. Ni ba mahaifinki ba ne. Kuma ina tabbatar miki ko hanya muka bi in kika nuna makin.
Ka rabu da maganar yarinyar nan. Wataƙila hakan shine mafi alkhairi a gare ka. Haƙurin yana iya baka damar Allah ya musanya ma da wata fi alkhairi.
To amma baba, me aibu na? Mene masa haka kawai zai hana ni Husna?
Shahid, ina tabbatar maka duk wata tambaya da ya kamata mu yi, hasali ma ya ce shi fa kai baka da wani aibu a tattare da shi. Ya ce kai mu yaron kirki ne, mutumin kirki ne, kawai dai shi bayi da ra'ayin baka yasa. Saboda haka dan Allah abin da nake so da kai Shahid, ka ɗau haƙuri. Akwai abin da Allah yake nufi.
Kai haƙuri, ka kwantar da hankalinka.
Kai da Allah malam, dakata da Allah.
Rabu da shi.
Banza kawai baban Osho, ina ka santa?
Rabu da shi. Kai. Wai kai wace ce Husna ne? Wace ce Husna?
Dakata da Allah. Za ka wuce ne ko kuma sai na sassaɓa ma kamanni eh?
Idan mahauka kake ka je can ka.
Umma.
Ya aka yi?
Umma. Umma. Umma, na ga Husna yau da ido na a makaranta. Wallahi Umma, na ga Husna. Umma, da gaske nake, ba zan miki ƙarya ba.
Shahid, ba za ka raba ni da magana Husnan nan ba? Na
Kuma ka biye masa sai ka dawo? Wallahi na zaci wani abu ne.
Gaskiya ne. Ba wai na biye masa ba ne. Kawai ina tunanin halin da na sa shi a ciki.
Wallahi ni na zaci wani abu ne ma, ashe wannan ne. Kai, malam kenan.
Husna, na yi miki laifi ne kike azabtar da ni haka? Ki dubi girman Allah, ki taimaka ki dawo gare ni. Wallahi idan ba biki ba zan iya ci gaba da rayuwa ba.
Amira, lafiyanki kuwa? Tun da kika dawo daga makaranta, kina cikin tashin hankali. Me yasa kike sa kanki cikin damuwa? Me yake faruwa?
Anta, ashe so kan saka mutum ya zama tamkar mahaukaci?
So yana saka mutum yayi abin da ya fi hakan mamuni. Me yake damunki? Kin faɗa soyayya ne?
Na daɗe a cikin soyayya, anti. Amma ban taɓa tausaya wani ba, anti, sai a kan shi.
Shiwa?
Mahaukacin masoyi.
To.
Ko ni ba mace bace, ko kuma akwai wani abu da ke da shi ne ni bana da shi? Ka faɗa min. Ka faɗa min mana. Me yasa ka kasa fahimtar damuwar da ke cikin zuciyata? Me yasa ka kasa gane cewa kai ne farin ciki na? Ai ita Husna matsoraciya ce da ta kasa jure ƙalubalen soyayyar ku. Ni kuma ko ba komai ai muna tare. Wannan bai isa ya saka so ni ba? Ina ƙaunar ka.
Kada ka sake ka matso kusa da ni. Kada ka sake ka matso inda nake. Idan kuma ka kuskura ka matso kusa da ni, duk abin da ya faru kai ne ka janyo wa kanka.
Haba Husna. Me yasa kika fiye son kanki ne? Ba za ki lura da halin da nake ciki ba? Shin ke baki da tausayin jama'a ne?
Me yasa ka takura wa rayuwata? Me yasa kake takura wa rayuwata ne? Me yasa ka addabe ni? Na gaya maka ni ba ita bace, ba ita bace wacce kake nufi.
To idan ba ke bace ba, ta ya aka kuka yi kama? Muryar ku iri ɗaya, komai na ku iri ɗaya. Kin ga ku kin tabbata ke ce Husna. Ke bari ki jin gaya miki. Wallahi ko kina so ko ba kiya so ke ce Husna.
Kai! Kai! Wai ashe ba na yi maka gargaɗi ka fita daga harkar ta ba?
Kai da Allah malam saurara da Allah. A baya kamun abubuwa da dama na rabu da kai, amma yau zan nuna maka kuskurenka. In dai akan wannan yarinyar ne, ko me kaga
Husna!
Husna ke ce?
A'a!
Ba Husna ba ce wannan.
Ba Husna bace.
Sunanta Amira.
Wannan ƴata ce. Ni na haife ta. Ni na haife ta. Wannan Husna ce.
Ni ba yarka bace. Ni ba yarka bace, ga mahaifina a zaune.
Na rantse da girman Allah da kai.
Bismillah, bismillah, zo ka zauna. Bismillah. Zo ka zauna.
Salamu alaikum.
Alhaji, wannan Amira ce. Amma gaskiya ba 'yata ba ce.
Alhamdulillah.
Uncle, kace ni yar yayanka ce da ya mutu ya bar maka.
Kin ga Amira, na gaya miki haka ne ba don komai ba illa ina so ki rayu cikin inganci, kar ki riƙa sa wani abu a ranki, ki riƙa tunanin cewa ke ba ɗaya daga cikin bace.
To su waye iyayena kenan?
Haka na riƙe ta, na ci gaba da renanta har wannan ranar.
To amma ko akwai shaida?
Akwai shaida. Ina zuwa.
Alaiki salam. Lafiya lau. Na gaji.
Wannan shine shaida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lami, kin ga abin da nake gaya miki ko? Kin ga irin abin da nake gaya miki? Dama na gaya miki, bijahi Rasulullahi wata rana ƴata za ta dawo gare ni, domin ina da yaƙinin za ta dawo gare ni. Allah na gode ma.
Dakata tukuna. Za ka iya ba mu shaida?
Gaskiya ne. Watan abin da ya faru wata rana. Assalamu alaikum.
La ilaha illallah, na shi.
Lafiya ne?
Ban ganta ba.
Ba ki gama ba.
Har sai na yan biyu kuma daga shiga ban ɗaki in fito sama ko ƙasa na rasa ɗaya a cikin su.
Yarinyar aka shigo gida aka ɗauke baki ganta ba?
Wallahi ba ta ciki, daga na ɗan shiga ban ɗaki in fito kawai in gaya maka dukkan su biyu suna kwance na ba su ba ɗayan su.
Wannan wace irin magana ce?
Na ci ban ganta ba.
Tana ɗakin ki ne?
To me zai kawo jinjiri kuma ɗakina tunda ba goyo nake yi ba?
Daga kawai je ban ɗaki in fito kamar iska.
Duka biyu aka ɗauke?
Wallahi ba zan yarda ba sa fito min da yata. Mai gida taimaka ma a fito min da yata.
Wannan shi ne abin da ya faru. Kuma tun daga wancan lokacin mun yi bincike iya bincike. Ba police station ɗin da ba je ba, amma Allah bai bayyana ta ba. A sanadiyar haka, ka san mahaifiya da soyayyarta da 'yarta. Allah ya jarabce ta da ciwon zuciya ta rasu. Hassana, wannan da kike gani masoyin 'yar uwarki ne.